'Yar iskar ƙwaila, kashi na 32. Bariki har gari ya waye tana cikin zulumi kar asirinta ya tono. Haulat dai da Kairat sun yi mata kara domin a gidan suka kwana, da su aka yi komai. Bariki na kwance Haulat ta ce, "Wai lafiya ko na ga kin yi shiru?" Bariki ta ce, "Ƙalau nake." Haulat ta ce, "Ɗan bani wayar ki in buɗe hotspot, ban da data, gashi ina son in tura abu." Password ɗin wayar ta Bariki ta cire, sannan ta miƙa ma Haulat wayan. To rana dai ba ta ƙarya, in ji masu iya magana. Yau Juma'a aka ɗaura auren Zainab Musa da angonta Yarima Aliyu a kan sadaki ₦50,000, inda dubbannin jama'a suka shaida. Bariki tun da ta ji an ɗaura auren ta gode wa Allah, domin an yi aurenta cikin nasara ba tare da Yarima ya san gaskiya ba. A hankali ta ce, "Yau zan faɗa maka ko ni wace ce Yarima in dai aka kawo ni gidanka." Ƙarfe 4 daidai aka zo aka ɗauki amarya, inda aka tafi da ita Zaria. A can za ta zauna kafin a dawo da ita Kaduna. Gefen Yarima na da aka kai ta inda aka gyara shi. Waɗanda suka kawo amarya bariki hayar su ta yi. An karrama amarya da danginta wajen sa abinci da duk abin da suke buƙata. Nan suka ce za su wuce tun da sun kawo ta. An yi musu 19 ta arziki kafin su wuce. Wajen ƙarfe 9 Yarima ya shigo ɗakin amarya ba tare da aboki ko ɗaya ba. Don ya ce kallon da suka mata wajen dinner ya isa haka. Bariki na zaune a kan gado Yarima ya shigo. Tunda ya shigo gabanta yake ta faɗuwa. Inda take ya nufe ta ya cire mata gyalen da ke kanta ya ce, "Alhamdulillah, tsarki ya tabbata ga Allah da ya nuna min wannan rana." Janyo ta yi jikin shi ya mata wani irin runguma har tana jiyo ajiyar zuciyar shi. Lokaci ɗaya ya sake ta tare da ɗago ta ya sauke ta ƙasa ya ce, "My princess, mu je mu yi alwala mu yi wa Allah godiya." Gabanta ta ji yana ta faɗuwa, ya kamata Yarima ya san gaskiya kafin wani abu ya shiga tsakaninsu. Wayar shi da ke aljihu ya ji ta yi ƙara, yana dubawa ya ga baƙuwar lamba, kamar kar ya ɗauka sai kuma ya ɗauka. Ban san me aka faɗa mishi ba, na ga ya kashe wayar da sauri tare da fara danna wayar. Duk wannan abin da yake suna tsaye shi da Bariki suna kallon juna, amma shi idon shi na kan wayar. Lokaci ɗaya hawaye ya fara zuba idon shi tare da faɗin, "Yau ce ranar daren farkon aurenmu, ranar da na daɗe ina jira tun da na haɗu da ke, amma kin tarwatsa min rayuwata, kin cuce ni." Cikin tashin hankali ta ce, "Yarima mayar keep quiet," tare da riƙe ƙirjin shi alamar yana mishi ciwo. Yana ƙoƙarin yin magana amma ya kasa, sai ya fara tari sosai. Lokaci ɗaya kuma ya zube ƙasa. Tari yake sosai, Bariki kuka ta fara tana faɗin, "Yarima, me yake damun ka?" Tare da taɓa shi tana son ɗago shi. Hannun shi da ya sa a baki yana tari ya cire yana ƙoƙarin ture ta alamar ta bar taɓa shi. Amma jikin shi babu ƙwari, ya kasa ture ta ɗin. Wani irin tari ya yi tare da yunƙurin yin amai sai ga jini nan. Wani irin ihu ta saki mai ban tsoro tare da kiran, "Na shiga uku Yarima, me ya same ka?" Ganin jini a bakin shi yana fita ya sa ta fita da gudu. Tana fita ta ga fadawa ta ce, "Don Allah ku zo, Yarima zai mutu." Tana maganan tana kuka da ihu. "Ku zo mu kai shi asibiti don Allah." Da sauri suka shiga, wasu kuma suka je faɗa wa iyayen nashi. Ko da fadawa suka shiga, ganin Yarima suka yi a kwance yana wani irin nishi, ga jini na zubar mai a baki. Da sauri suka ɗauke shi suka fita da shi. Suna cikin sa shi a mota mum ɗin shi ta zo. Ganin halin da ɗan nata yake ciki ya sa ta fara faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarima, me ya same ka haka?" Lokaci ɗaya kuma ta sa kuka. Shiga motar ta yi da sauri suka tafi asibiti. Bariki kafin ta ƙaraso har sun wuce. Don haka ta ce wa sauran fadawan, "Mu je ku kai ni don Allah inda suka je." Ganin kanta ko ɗan kwali babu ya sa wasu kuyangi da ke tsaye wajen suka ƙaraso suna faɗin, "Allah ya taimake ki gimbiya, ki koma ki sa mayafi sai a kai ki." Sai a sannan ne Bariki ta san halin da take ciki, gudu ta yi ciki. Inda ta ɗauko mayafinta tana ƙoƙarin fita, wayar Yarima da ke ɗakin ta fara ƙara. Dole ya sa ta koma ta ɗauki wayar, babu suna, lamba ce ke kiran shi, har ya tsinke bata ɗauka ba. Fita ta zo yi lokaci ɗaya kuma ta tsaya cak domin tunawa da abin da ya faru da Yarima, wanda tun da aka kira shi ya sa ta kasa gane kanshi har wannan abin ya same shi. Danna wayar ta yi da nufin ta shiga ta ga mai aka turo mishi. Gani ta yi akwai password jikin wayar. Shiru ta yi tana nazari mai Yarima ya gani, ko dai wani ya faɗa mishi ko ni wace ce. Gabanta ta ji yana dukan uku uku tunawa da kalaman da ya fara mata kafin ya faɗi. Wani irin kuka ta saki mai ban tausayi tare da faɗin shi kenan. Sun yi nasara sun faɗa mai Yarima ko ni wace ce, kuka take sosai. Lokaci ɗaya kuma ta fita da gudu inda ta ga mota na jiranta. Shiga ta yi domin a kai ta asibitin, da yake fadawa sun san asibitin da suke zuwa. Nan suka tafi da ita don suna da tabbacin a can aka kai Yarima.
Tana mota amma tana ta faman kuka. Kafin ka ce mai har labari ya bazu a cikin masarauta Yarima ba lafiya, rai a hannun Allah. Har wasu na cewa jini ke fita a bakin shi, hala amaryar shi ba budurwa ba ce. Wasu kuma su ce ko dai wani abin ta mishi. Haka dai ake ta jita-jita. Ko da kuyangin Gimbiya Zinatu suka faɗa mata, cikin tashin hankali ita ma ta yi asibitin. Yarima Aliyu ko kafin a kai asibitin ya daina ko da motsi. Ana zuwa aka yi emergency da shi. Likitoci suka yi kanshi aka fara duba shi tare da bashi taimakon gaggawa. Mom ta kasa zama sai kuka take, ga fadawa a wajen da yawa. Kowa ya shiga cikin damuwa. Ba su daɗe ba sai ga Bariki ta ƙaraso tana kuka tare da faɗin, "Mom, ina Yarima?" Mom ɗin riƙe ta tai tare da rungume ta. Ta kasa ko magana sai shafa ma Bariki baya take alaman ta yi shiru. Suna cikin haka sai ga Gimbiya Zinatu ta zo cikin tashin hankali. Ganin Bariki wajen Mom, ko ba a faɗa mata ba ta san ita ce amaryar da Yarima ya auro. Da sauri ta nufi Bariki ta finciko ta tare da watsa mata mari tana faɗin, "Me kika yi wa Yarima? Me kika mishi haka?" Kuka ta saki Zinatu tare da ci gaba da faɗin, "Wallahi idan wani abu ya same shi sai na kashe ki." Mom sai yanzu ta iya magana ta ce, "Zinatu, kina da hankali kuwa? A gabana kike wannan abun? Shi Yarima ɗin ya ce miki ita ta mishi wani abu?" Cikin kuka ta ce, "Mom, daga ita sai shi fa, na san wani abu ta yi mishi." Mom ta ce, "Ya isa haka, please ki bar ni in ji da abin da yake damuna, ban san rigima." Bariki kam tun da Gimbiya Zinatu ta mare ta take riƙe da wajen tana kuka, ko ba a tambaya ba ta san ita ce uwar gidan Yarima Aliyu. Bariki ta san lalle ko ba a faɗa ba dole kowa ya yi zarginta. Abin da Zinatu ta faɗa gaskiya ne. Kuka take yi ƙasa-ƙasa tare da fargabar kar wani abu ya sami Yarima don ba za ta iya jura ba. Kowa na cikin tashin hankali, ga likitoci har yanzu ba su fito ba. Suna nan zaune sai ga mai martaba shi da Hafsat sun zo cikin tashin hankali. Mom ganin mai martaba ya sa ta tashi ta nufe shi tana kuka tare da faɗin, "Ina jin tsoron kada Yarima ya mutu. Aman jini yake yi, ina tsoron." Toshe mata baki mai martaba ya yi tare da faɗin, "Ki daina faɗar haka." Hafsat ita ma kuka ta fara yi cikin tashin hankali. Dukkaninsu kowa shiru ya yi, babu mai rarrashin wani. Suna nan tsaye ɗaya daga cikin likitocin ya fito. Suna ganin shi suka nufe shi tare da faɗin, "Dakta, ya ake ciki?" Ganin mai martaba ya sa ya ce, "Ranka ya daɗe, wace ce Zainab a nan ciki?" Da sauri Mum ta ce, "Ga ta nan," tare da nuna Bariki. Ya ce, "Okay," tare da kallon Bariki ya ce, "Taso mu je." Da sauri ta tashi ta bi dakta. Kowa da abin da yake sakawa. Gimbiya Zinatu ta fara faɗin, "Mum, kin gani ko? Kin gani, wallahi ita ce ta mishi wani abun." Kowa shiru ya kasa cewa uffan. Suna jiran su ga ikon Allah. Ko da Bariki suka shiga, oxygen ɗin da aka sa mai Yarima yana ƙasa, alamar yana son ɗaukewa. Kuma yana saka zero shikenan mutum ya mutu. Da sauri dakta ya ce, "Please ki mishi magana, sunanki yake kira. Ki ce wani abu kar ku rasa shi." Da sauri ta riƙe mishi hannu tana kuka tare da faɗin, "Yarima, kar ka bari wani abu ya same ka. Ka san cewa ban iya rayuwa sai da kai. Please Yarima, ka tashi, ina son ka. Kai ne rayuwata. Wallahi ba zan iya jurar in ga wani abu ya faru da kai ba." Lokaci ɗaya oxygen ɗin ya fara ƙaruwa, alamar numfashin shi yana son daidaituwa. Likitocin ganin haka yasa suka fara kallon juna, alamar jin daɗi an fara samun nasara. Bariki kuka take sosai tana faɗin, "Kar ka mutu ka bar ni, don Allah. Don Allah Yarima, ka tashi, kar ka mutu." Idon shi da ke rufe ya fara zubar da hawaye, lokaci ɗaya numfashin shi ya daidaita. Ɗaya daga cikin likitocin ya ce ma Bariki, "Yauwa, komai ya daidaita. Mu jira mu ga yadda abin zai kasance. Amma muna buƙatar ki ki zauna mu ga farkawar shi. Muna nufin kar ki bar asibitin nan har sai mun ga farkawarsa." Cikin kuka ta ce, "Babu inda za ni, ina nan tare da shi." Likitocin fita suka yi, inda suna fita mai martaba ya ce, "Ya aka yi? Me yake faruwa da shi?" Ɗaya daga cikin likitocin ya ce, "Ya samu buguwar zuciya ne. Ina tunanin ya ga abin da ya bashi tsoro ko mamaki. Kuma da dukkan alamu abin da ya gani ko ya ji yana ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci a rayuwar shi. Hakan yana faruwa wasu ma rasa ransu suke. A gaskiya masu rasa ransu ma sun fi yawa. Amma shi ya yi sa'a, ko in ce mun yi sa'a, mun ceto rayuwar shi tare da taimakon Allah da kuma wannan baiwar Allah da take ciki." Maganar ta da ya ji shine ya sa zuciyar shi ta fara harbawa. Inda ba dan ita ba to gaskiya da sai dai ku ji mummunan labari. Don haka dole ta zauna da shi mu ga yadda Allah zai yi. Mai martaba godiya ya yi wa dakta tare da faɗin, "Za mu iya ganin shi? Sannan kana ganin zai tashi babu wata matsala?" Dakta ya ce, "Za ku iya ganin shi, amma please kar ku yi magana. Sannan zai tashi insha Allah in dai yarinyar nan na tare da shi, kuma yana jin maganar ta a kusa da shi." Mai martaba ya yi ma dakta godiya sannan suka shiga ɗakin. Ganin Bariki suka yi a zaune kusa da shi, hannunta riƙe da nashi tana kuka.
Kowa tsayawa yana mamakin irin wannan abin, musamman Mom da mai martaba. Ita dama Gimbiya Zinatu bata shigo ba, domin maganan dakta ya sa ta ji wani iri tare da takaici. Mom ce ta ƙarasa kusa da inda Yarima ɗin yake, tare da kamo ɗayan hannun shi. Fuskar shi ta yi fayau, ga hawaye na zuba a gefen fuskar shi. Mom ita ma hawayen ne yake zuba a idonta. Kowa da ke wajen ya tausaya mishi matuƙa. Mai martaba ganin Mom na son kuka mai sauti ya sa ya kamo ta suka yi waje. Hafsat da Bariki suka zauna a ɗakin. Gimbiya Zinatu ce ta shigo ɗakin. Ganin ta ya sa Bariki ta tashi ta bar ɗakin domin irin kallon da ta ga tana yi mata. Kuma ko babu komai ya kamata ta ɗan bata waje ta gana da mijinta, duk da dai bai farka ba. Fita Bariki tai, tana fita mai martaba ya ce, "Zainab, ya kika fito? Ko wani abu kike buƙata?" Ta ce, "A'a Abba," cikin kunya. "Na ɗan basu waje ne." Mai martaba ya gane ta fito ne saboda Gimbiya Zinatu. Mom ta ce, "Zainab, bai kamata ki fito ba ai, maza ki koma ciki." Ta ce, "To Mom." Jiki a sanye Bariki ta shiga. Abubuwa sun mata yawa. Na farko tana zillumin me aka faɗa wa Yarima a waya, sannan kuma me ya gani. Duk waɗannan abubuwan su suke ta faman yi mata yawo a kai. Ko da Bariki ta shigo, Zinatu ita ma fita ta yi. Bariki zama ta yi kusa da Yarima tare da ƙurama fuskar shi ido, har yanzu tana hawaye. Gaba ɗaya zuciyarta ta tsinke. Shi kuwa har yanzu bai farka ba. To hawayen fa. Kiran Hafsat aka yi a waya, ta tashi ta bar ɗakin. Tana fita kamar an ce ma Yarima ya buɗe ido. A hankali ya buɗe idon shi ya sauke a kan na Bariki, wacce ita ma shi take kallo. Tana murna tare da son yin magana, murna ta hana ta. Murmushi ya sakar mata tare da kamo hannunta ya riƙe tare da matse su. A hankali ta ce, "Rima, ina son ka. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba." Tana maganan tana kuka tare da cewa, "Na matuƙar tsorata da halin da ka shiga." Hannun shi ya sa ya rufe mata baki yana ƙoƙarin yin magana, sai kuma ya tsaya alamar ya tuna wani abu. Lokaci ɗaya ya sake mata hannu tare da faɗin, "Tashi ki bani wuri, na tsane ki. Bana son ganin fuskar ki, na tsane ki." Cikin kuka ta ce, "Yarima, Zainab ɗinka ce fa." Yarima, ni ce mai ya daka mata tsawa tare da riƙe ƙirjin shi ce, "Na ce ki fita ki bar wajen nan." Su Mom da ke waje suka shigo har da Gimbiya Zinatu. Ganin Bariki na kuka, Yarima shi ma hawaye ne ke zuba a idon shi, gashi ya riƙe ƙirjin shi. Kallon iyayen shi ya tare da faɗin, "Mom, ku gaya mata ta bar wajen nan." Kowa kallon shi yake cikin mamaki. Da sauri Hafsat ta fita kiran dakta. Mai martaba ya ce, "Aliyu, matarka ce fa kake korarta, mai taimaka?" Ya ce, "Abba, please ku gaya mata ta bar wajen nan, ban san ganin fuskarta. Me yasa ma har yanzu nake a raye?" Daidai lokacin likita ya shigo, kowa ya bar ɗakin. Bariki da sauri ta fita tana kuka. Lalle ta tabbatar an faɗa wa Yarima ko ita wace ce. Kuka take sosai tare da barin asibitin ba tare da kowa ya sani ba. Bariki kuka take sosai tana tafiya a ƙafa. Tafiya take bata san inda take wurga ƙafarta ba. Ba komai ba ne a ranta sai yanda Yarima yake nuna tsanar ganinta. Ta tabbata abin da take ɓoyewa take da burin idan sun yi aure za ta faɗa mai, to an samu wani ya faɗa mishi. Zama ta yi ƙasa gefen titi tana ta kuka cikin tashin hankali. Bata taɓa tunanin abubuwa za su caɓe mata haka ba. Tunda take shirya wannan abun bata taɓa tunanin idan aka faɗa mai Yarima gaskiya ba, to dole iyayen shi su ma su san gaskiya tunda an yi amfani da iyayen Bariki. Gaba ɗaya da na sani take yi, wanda Hausawa ke cewa ƙeya ce. Da yake dare ne sosai babu mutane, sai motoci take ta faman wucewa. Su ma motocin jifa-jifa suke wucewa, ba sosai ba. Bayan iyayen Yarima sun fito da su Zinatu, kowa da abin da yake sakawa cikin ran shi game da wannan al'amarin. Gimbiya Zinatu kam daɗi ya cika ta sosai, tare da ayyana wa ranta lallai Yarima ba barjin ya samu matar shi ba, tunda har ya nuna baya son ganin ta yake nuna mata tsana ƙarara. Ji take kamar ta yi ihu don murna, tare da faɗin da Gimbiya Aminatu ba ta yi barci ba da ta kira ta ta ba ta kyakkyawan labari. Amma Allah ya kai mu gobe. Sun yi wajen minti 20 a wajen, sannan mai martaba ya ce, "Ina Zainab?" Nan Mom ta kalli Hafsat ta ce, "Ina ta yi?" Hafsat ta ce, "Ni ma ban sani ba, Mom." Nan Mom ta tambayi fadawan da ke wajen ko sun ga inda ta yi. Ɗaya daga cikin fadawan ya ce ta fita. Daga ganin alama kuma waje ta yi, don ya ga yadda ta fita da sauri tana kuka. Nan Mom ta yi hanyar waje, fadawa suka bi ta. Ita ma Hafsat ta bi bayan Mom ɗin. Fita suka yi suna neman ta amma ba su ganta ba. Fadawa suka yi gaba suna ta dubawa. Wani daga cikin fadawan ya dawo da sauri yana faɗa ma Mom, ga ta can zaune ƙasa tana ta kuka. Da sauri Mom suka nufa inda take. Tana zaune tana ta faman kuka mai cin rai. Mom ɗago ta ta tare da faɗin, "Zainab, lafiyar ki kuwa zaki fito bakin titi ki zauna kina ta faman kuka?"
Zainab bata ce mata komai ba, domin har yanzu kukan take. Mum ta ce, "Maza ku zo a kai ku gida, ku je ku huta," tare da kamo hannunta suka yi asibitin. Suna ƙoƙarin shiga sai ga mai martaba shi ma yana fitowa. Ganin shi yasa suka tsaya har ya ƙaraso inda suke. Mum ta ce, "Dakta ɗin ya fito ne?" Ya ce, "A'a, na zo in ga ko kun ganta, ashe ga ta nan. Su zo a kai su gida, dare ya yi." Da sauri Bariki ta ce, "Ni zan zauna da shi." Mum ta ce, "Zainab, ki yi haƙuri ku je gida, gobe da safe sai ku zo, kin ji?" Kai ta ɗaga, amma ba don taso ba, sai dai don ba za ta iya musu da Mum ba. Haka suka tafi gida, ita da Hafsat da Gimbiya Zinatu da kuma mai martaba, domin Mum ta ce za ta kwana da shi. Duk da sun so su ji me ke faruwa in dakta ya fito, amma Mum ta ce su je, babu wata matsala tun da ya farka. Ko da kowa ya fita, Yarima ido ya lumshe tare da kwanciya, yana mai jin zafin abin da ya gani. Dakta ne ya mishi ‘'yan dube-dube sannan ya ce, "Haba Aliyu, kana son sa ma kanka damuwa, please ka kwantar da hankalinka. An faɗa min kai ma likita ne. Na san idan na faɗa maka ka samu buguwar zuciya, za ka san abin da ya kamata ka yi wajen cire ma ranka abin da ya razana ka." Yarima bai ko kalli dakta ba balle ya kula shi, sarautar ta motsa. Dakta ya ci gaba da faɗin, "Yarima, ka gode ma Allah, amma kana son Zainab ɗin nan da yawa Allah." Yarima ya katse dakta da faɗin, "Ina son a sallame ni." Dakta ya ce, "Sallama?" Yarima Aliyu ya ce, "Yes, yanzu kuma nake so." Dakta ya ce, "A'a, ka bari ka ƙara samun sauƙi, domin har yanzu baka dawo normal ba." Yarima Aliyu tashi ya da ƙyar ya zauna, tare da faɗin, "Dakta, ni ma likita ne fa, I can handle myself. Kuma na ji kamar ka ce na samu buguwar zuciya ko? So zama na nan bai da amfani, dole in je gida, a nan zan samu natsuwa." Dakta shiru kurum ya yana nazari. Maganan Yarima Aliyu gaskiya ne, idan mutum ya samu buguwar zuciya irin haka, to ko dai an faɗa mishi wani abu ko kuma ya ga wani abun. To idan kuma ya duba abin ya ga ba gaskiya ba ne, a hankali zai fara samun lafiya domin ya samu natsuwa. Yarima Aliyu tashi ya jiki babu ƙwari kamar zai faɗi, ya yi sauri ya riƙe hannun dakta ɗin. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.